Na rantse da Allah, ƙasar mamaya ta ƙara jawo kanta masifa. Na rantse da Allah, ƙasar mamaya ta ƙara jawo kanta bala'i, ta ƙara shiga wani jan layi. Ta ƙara shiga wani jan layi, ta ƙara shiga wani jan layi wanda ba za a barta ba, wanda za a yi fata-fata da ita. Wai jama'a, kuna labarin cewa yau ƙasar mamaya da ta ji duka iya duka daga Jamhuriyar Musulunci, ta ji duka iya duka daga dakarun mai nasarar Labanan fa, a yanzu haka ta fara kai mugayen har-har Gaza. Wannan har-haren da kuke gani a cikin Gaza ne, saboda a can din bayan da za su yi sirama, a Jamhuriyar Musulunci ma kuma babu yanda za su yi sirama, babu yanda za su yi sirama. To ina ga shine ma'al ɗinsu, wannan katuwar gunkin nasu ya ce su je su sha jinin yara, shine suka fara kai hari kan yara ƙanana yan gudun hijira a zaune a Gaza. To amma kuma Jamhuriyar Musulunci ta fito ta tabbatar da cewa duk wasu sojojinsu da suke cikin Gaza wanda suka mamaye, to sai ta kai musu hari. Kuma haka wanda suke bakin bodar Lebanon, manya-manyan barar ɗinsu, yanzu haka su za a fara target, kuma a yanzu haka an fara target ɗinsu cikin dare. Ai Jamhuriyar Musulunci da ka taɓa mutanen Gaza, na rantse da Allah gwara ka taɓa Jamhuriyar Musulunci. Gwara ka kai hari kan Jamhuriyar Musulunci kai tsaye, ka kashe mutane, ka kashe kowa, da dai ka taɓa mutanen Gaza. Na rantse da Allah gwara ka kai hari Yemen, gwara ka kai hari Lebanon, gwara ka kai hari cikin Jamhuriyar Musulunci, kama kashe kumandodinta. Wallahi mutanen Gaza wani gol ne a idan musulmai, musamman na Jamhuriyar Musulunci na Iran. Idan mutanen Gaza wani garkuwa ne, wani abu ne a cikin zuciyarsu wanda da a taɓa su gwara su mutu. To a yanzu ne za mu ga haukan Jamhuriyar Musulunci, a yanzu ne za mu ga haukanta da kuma tashinta, a yanzu ne za su ga bala'i kan bala'i. Daga yanzu ku rubuta ku ajiye, dan ma daga yanzu kaya sun fara sauka, munanan kayayyaki. Yanzu ga baki ɗaya Gaza sansanin sojojinsu ana nan ana tayar da su, haka a bakin bodan Labana. Ubangiji Allah ya ɗaukaka ki Allah. Wai jama'a, ina mazan suke ne? Ina mazan suke? Maza na neman su. Wai jama'a, kuna labarin cewa a yanzu haka shugaban juyin juya halin musulunci, wato na Katimul Anbiya, ya fito ya mika goron gayyata da kuma sako mai ƙarfi akan duk wanda ya bashi bayanan sirri, a inda Trump ya fito ya ce sojojin American ƙwaya 40,000 aka kawo aka jirge a wasu sassa na nan yankin Middle East wajen ƙoƙarin yadda za su yi su kotsa su shiga Jamhuriyar Musulunci ta ƙasa, inda ya ce a iya nasarorin da suka samu kaɗai a yanzu babu wani sansanin sojan ƙasar American guda ɗaya wanda yake da sojojin ƙasar American a wannan farfajiyar Middle East ɗin gabaki ɗaya. Ya ce amma ya ji Trump ya ce akwai sojoji har ƙwaya 40,000 zuwa 50,000 wanda ya ce an kawo su an jijjirge su a wasu ƙasashe na yankin Larabawa wanda ake tunanin cewa su ne za su kutsa ta ƙasar nan, inda ya nuna ya mika goron gayyata da kuma albishin mai daɗi akan duk wanda ya ga inda suke. Ce su dai a hangen su a yanzu ba su hango sojan American ko ɗaya wai har ƙwaya 50,000 ba, amma idan akwai wanda ya gansu ya ɗaga musu hannu ko kuma ya nuna musu ga inda suke, za su aika musu goron gayyatar missile missile sai sun gama da shi, inda sai sun gama da su gaba ɗaya. Inda ya fito ya tabbatar da cewa duk wannan maganar soja 40,000, 50,000, 60,000 da ake cewa za a shigo da su ta ƙasa, ya ce a dai nan yankin Middle East ba inda aka ajiye su. A dai nan ƙasashen da suke yankin Middle East nan babu inda sojan ƙasar America 50,000 yake. Yace in kuma akwai, to dan Allah ko da a fararen hula suka shiga ko kuma fararen kaya suka sa, yace da Allah mika musu goron gayyata sai sun tarwatsa su. Inda ya fito yana mika nasarorin da suka samu, yanda suka lalata duk wani barrack ɗin ƙasar America. Sannan kuma suka ce a yanzu American ba ta da wani barrack nata kaɗai wanda yake da jibge da sojojin ƙasar American, babu shi. Yace kuma sannan yana gargaɗi da duk ƙasashen da suka ba da barrack ɗin sojojinsu da sunan sojojin American su zauna, to ba suna kallon su, ko kuma su sauka suna kallon su, wanda a yanzu target ɗinsu na biyu shine duk inda suka ga hango sojojin ƙasar American, ko a barrack ko a sansanin barrack ɗinsu na yankin Middle East ne, ko kuma a sansanin barrack ɗinsu ɗin sojojin ƙasashen da suka gayyato su ne, to fa za su yi daga-daga da wannan barrack ɗin, kuma za su yi daga-daga da abin da yake cikin barrack ɗin. Suka ce babu ruwansu, sun dai gama da na American, sauran kuma na munafukan musulmai masu ɗaurewa ƙasar American gindi da kuma ƙasar mamaya gindi. Amma dai a yanzu babu wannan barrack ɗin, la a ƙasar mamaya, la kuma a ƙasashen munafukan ƙasashen Larabawa. Saboda haka maza dai suna neman maza. Maza sun iya fitowa su ce ga mu nan, amma kuma a aikace ba a ganin su. Su kuma maza na gari a aikace suke yi, ba sa fitowa su faɗa. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya ƙasƙantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su, a markaɗa da su, a tafi da su gaba ɗaya. Abin da yake tayarwa ƙasar Amerika hankali shine abu ɗaya ne, musamman yadda ƙasar Iran ta fito da wasu makamai wanda suke kakkaɓo da jirage, musamman daga jiya zuwa yau ɗin nan. Daga jiya zuwa yau ɗin nan ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta karkaɗar da jiragen ƙasar Amerika sun fi guda huɗu. A ciki har da wannan hatsabibin jirgin na ƙasar mamaya, wato F-18.
Wato F-18 a yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta kabar da shi na ƙasar mamaya, a daidai lokacin da suka so su sa ta a cikin duhu, wanda ta samu nasarar kakkaɓo su, ita kuma ta sa su a cikin duhu. Don yanzu haka Haifa dukkan kamfaninnikan wuta babu shi, an lalata shi, Haifa a cikin duhu take. Wato suna wani abu ne suna faɗa a baki ne, ita kuma tana yi musu a aikace. Su za su ce ga abin da za mu yi, idan suka zo yi din kuma Allah ba zai ba su nasara ba, a fitar da makamin da zai kayar da jiragen su, kuma sannan su kuma abin da suka furta za su yi din su kuma a yi musu. Yanzu abin da yake damun su, abin da yake musu takaici kenan, sun ce a yi, to su ba za a yi din ba, za a samu damar yin ba, su kuma za a yi musu. Na rantse da Allah, a cikin masifin da suke kiran Jamhuriyar Musulunci da shi, da a ce suna samun nasara, da yanzu irin bidiyoyi da hotuna da irin bidiyoyi yadda na Gaza yake fita lokacin da muke taɓaɓatuwin da zaka ga ana ciro mutane ana komai, da yanzu Jamhuriyar Musulunci haka zaka gani. Amma cikin ikon Allah sai dai mu kawo muku na Tel Aviv, sai dai mu kawo muku na Haifa, sai dai mu kawo muku na ƙasashen Laraba wanda aka je aka dinga kaiwa hari. Amma dai su a cikin kaso 10 da ƙyar suke samun nasarar kaso 2. Wannan shi kaɗai abin alfahari ne. Ya kamata fa mu ci gaba da addu'a, amma fa akwai lokacin fafatawan yana zuwa. Har yanzu sharan fage ake yi, babban yana zuwa. In dai ba su yi hankali ba, ƙasar nan da suka raina, wallahi sai ta gajiyar da su, kuma ta sa an tsane su a duniya, kuma ta kai su ƙasa, sun zama ƙasƙantattu a duniya ba. Bayan fafatawa da dakarun Mai Nasara da kuma ƙasar mamaya da ake yi a bakin bodar Lebanon, da kuma kutse da ƙasar mamaya take tana amfani da manya-manyan jirage tana tada wasu garuruwa daga ƙasar Lebanon. A yau yau ɗin nan ƙasar mamaya ta fitar da sanarwar cewa yadda za ta yaƙi dakarun Mai Nasara Lebanon, haka za ta yaƙi dakarun gwamnatin Lebanon, a daidai lokacin da take cewa gwamnatin Lebanon ta yaudare ta kuma ta zalunce ta. Yace sun ɗauki tsawon lokaci suna dankara wa gwamnatin Lebanon akan ba su makamai da kuma ba su kuɗaɗe domin bayyanar musu bayanan sirri akan dakarun Mai Nasara, wanda kuma gwamnatin Lebanon a wannan lokacin ta fito ta tabbatar musu da cewa ta lalata duk wani tsari na dakarun Mai Nasara, tona tona ɗinsu ma ta lalata, kuma makamansu ma sun lalata. Amma kwatsam sai gashi a dawowa wannan faɗan sun ga ƙarfin da dakarun Mai Nasara suka yi, ba su taɓa yin ƙarfi irinsa ba, wanda a rana ɗaya ba su sakar musu missile ba, sakar musu sama da 300, 400. Sannan kuma ta ƙasa da gargadar sojojin suke yi, wanda a yanzu haka ana tunanin cewa idan aka ɗauki tsawon lokaci ba za a daɗe ba, dakarun mamaya za su ƙare ne a bakin bodar Labanan, wanda kuma su ba haka suke yi ba saboda irin kisan da suke yi musu. To saboda haka suka fito suka ayyana yaƙi tsakaninsu da gwamnatin Labanan da kuma dakarun Mai Nasara akan cewa ba su san bakin su ɗaya ba, ba su san sun yaudare su ba, ba su san sun ci amanar su ba, sai yanzu da aka dawo wannan faɗan, wanda a kullum fafatawa ake yi. Sun ga ƙarfin da ba su taɓa tunanin cewa dakarun Mai Nasara suna da shi ba, sun ga makaman da ba su taɓa ganin cewa dakarun Mai Nasara suna da shi ba, sun ga motocin yaƙin da ake fitowa da su da ƙarƙashin ƙasa wanda ba su taɓa tunanin cewa dakarun Mai Nasara suna da shi ba. Sannan kuma sun ga yadda ake zubar musu sojojinsu da kuma gurare wanda ba su taɓa tunanin cewa akwai wani mahanga ko wata ko wata ƙofa wanda za a shigo a musu ƙofar rago ba, aka dinga zubar da sojojinsu. Suka ce gwamnatin Lebanon ta ci amana su, kuma sun ayyana yaƙi tsakaninta da su. Shi yasa za ku ga suna ta kai hare-hare garuruwansu babu sani ba da ba sabo. Irin azabar da ake musu a bakin boda kaɗai shine abin yake ɗaukan su. Yanzu ba sa bambance dakarun Mai Nasara, ba sa bambance gwamnatin Lebanon. Wato dai irin munafurcin da suka saba yi wa ƙasashe shine gwamnatin Lebanon ta yi musu. Wannan karam za mu fito mu ba gwamnatin Lebanon, wato mu nemi yafiyarta kuma mu ba ta haƙuri, saboda yadda muka ɗauke su a shekarun baya, muna a kwanakin baya muna ganin cewa kaman bakin su ɗaya da dakarun mai da gwamnatin mamaya, wanda kuma a yanzu sun fito sun tabbatar cewa ba ma bakin su ɗaya ba, su ne ma suke taimakawa dakarun Mai Nasara wajen yadda za su yi su kwato ƙasarsu, kuma su kwato 'yancin ƙasarsu, kuma sannan su tsayawa kansu, su tsayawa ƙasar, su tsayawa a addinin su, ba wai su yi wa Yahudawa wa aiki ba. A yanzu dai ƙasar mamaya tana nan tana ta lugudan wuta ta sama, amma kuma ta ƙasa ana nan ana ta ƙoƙarin ƙaran mata sojojinta. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.